Barka da zuwa El Najib Production Channel.
Ainihin wato ki kame kanki, ki daina mu'amaloli da za a zarge ki. Duk abin da zai ja miki zargi, to lalle ki kiyaye. Kuma ki lazimci hijabi. Hijabi kam ba ke ba rabuwa da shi. Duk da za ki fita, saka hijabinki burin burin, zabgege mai faɗi mai tsawo, maganin mayu maza masu sa ido da kallon mata. Wallahi in kin zo, in idan mujiya ne da shi na ƙwarulla da zai sa ya kalla, sai dai ki zo wuce ya ringa ganin bururin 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 bururin. Duk kallon da zai ba za ki kallu ba. In ba ki da aure yana so ya kalla, ki ce ka ba da sadaki in ka isa, sai ka biya. Ai darajar mace da kimarta ta fi ƙarfin wani ya ganta kyauta haka. Waga duk abu mai tsada ba da ake ganin sa ana son sa a gan shi, rufewa ake yi. In ka zo za ka saya, sai a ce ka biya tukunna, ka biya. In ka biya sai a buɗe. Na ga wata riga mai kyau, ina so zan siye ta a wani babban shago a wata ƙasa. Sai na ce da Allah za a ɗan buɗe in gani? Suka ce la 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 la, mafi fatin. Eh, ba za a buɗe ba. Ya za ka buɗe sai ka gama gani kuma ka biya? In ka zo ka ce ba ta yi maka ba fa? Ai yanda take a hotonta a waje ɗin nan ta maka, ɗauki. Ita ma wannan yanda ka ganta a hijabinta burin burin ɗin nan ta ma, biya sadaki. Mace mai daraja, amma wata miskiniya, komai nata a waje. Wallahi ba abin da ba a sani ba nata. Dan abin da ake ɓoyewa da mutunci, ita bata ɓoye ba. Wani ya zo zance wajen wata yarinya hira, sai yake ƙoƙarin ya taɓa jikinta, sai take matsawa. Da ya ɗauki hankalinta sun fara maganganu na abin nan, sai rinka matsowa yana so ya ɗora hannunsa ya taɓa ta, sai ta rinka ja baya. Har ya fara fushi yana nuna damuwa, ta ce ka yi haƙuri, Allah bai halatta maka ni ba har yanzu. Shi ma wannan zaman da muke yi sai mun ƙara da istighfari. Ai ƙwarai kuwa, ka yi haƙuri. To yanzu me a ciki, me ya saura? Ta ce a da saura mana, tun da ba ɗaura aure ba. Yaya za ki bar saurayi ya zo gidanku da sunan zance, ya ɗaga hannunsa ya taɓa ki saboda baki da kishi? Sai ya gama tattaɓe ki gaba ɗaya ya ƙara gaba. Bayan kin yi aure baki aure shi ba, yana ganin tsiraicin ki, yana ganin 'ya'yanki a wulaƙance. Wata ta kira ni tana kuka, taimaka mun, yaya zan yi, me ya faru? Wallahi malam, saurayi ne yau dare ni. Me ya faru, kuɗinki ya ci ko me? Malam, ni dai ina neman mafita, ki bayani. Ta ce wallahi ya ɗauki lokaci mai tsawo, duk ranar da ya zo gidanmu sai mun sadu da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce yanzu yana ina? Ta ce wallahi malam, na neme shi sama da ƙasa na rasa, tun da aka ce ya fito a yi aure, da ya zuga da gudu bai sake dawowa ba. Ha, to ai ke baki gane ba ne. To abinda zai kai shi ya aure kin, kin ba shi shi tun kafin ya auren. Shikenan ai an gama. Mutum ne ba ya zo yana sha'awar shinkafa da wake akan yarinya mai sayar shinkafa da wake. Kafin ya zo ya biya kuɗin, har ta ɗauka ta bashi, ya cinye har ya su da kwanan. Washe gari ma zo ta bashi, wai sai kuma ta sake zuwa tana cewa ka saya, ka saya, ce a na ƙoshi. Daman ke mace ki gane cewa jarinki a wajen miji, wannan mutuncin naki da Allah ya baki, mutuncin mace ba a keta shi ba aure. To kin ba shi dama, ba abin da baya da ke.
Saboda ku 'yan zamani ne, kun iya shan ƙwayoyi da ba za a gane an ɗau ciki ba. Kin cuci mijin da zai zo ya aure ki daga baya. Kin zalunci 'ya'yanki da za su zo ki haife su daga baya. Alal aƙalli a shiga a tarihi a ce uwar ku mazinaciya ce. Ko ba a yi miki ciki ba, Allah ya isan 'ya'yanki, kin cuce su. Kin kashe rayuwarki. Kuma ku lura da wani abu guda. Duk namijin da kika bari ya lalata da ke, da wahala ya aure ki. Haka suke. Ke ba ma wannan ba, duk namijin da kika bari kullum idan ya zo sai ya ta tattaɓa jikinki, yana abin da ya ga dama, kina biya mai buƙata a kyauta, bai biya ba, bai ba da sadaki ba. Abin da Allah ya haramta ya sa masa gate kar ya yi wannan sai da aure. To ke kin riga 'yar gaggawa, Hajiya Gaggautu, sunanki kenan Gaggautu. Kin yi gaggawa, kin mallaka masa abin da sai an tara jama'a, sai an kai an dawo, sai an yi kaza. To ke tuntunin kin ba shi dama, ba abin da bai sani ba a jikinki, ba inda babu bai taɓa ba a jikinki. To kuma me ya gama da ke, sai ya tsallaka kuma sai ya rinka sha'awar wata ba ke ba. Ya baki jan kati sai ya gaba. Kawai ya daga miki red card, ki neme shi ki rasa. Mata ba sa gane wannan karatun. Da kuna ganewa, wallahi da ba za ku bari namiji yaudare ku ba. Wallahi baka isa ba. Idan saboda sona da kake yi kana iya haɗiye ni ka dawo da ni, wallahi nesa nesa. Amma ina, wani ustaz ne ma shi ya je zancen, shi dan ustaz ne mai dan kamewa ne, ashe fitinanniya ya je nema, ita take matsowa. Yau me sai ka rinka zama gefe gefe, abin da an zama ɗaya? A'a, ba zama ɗaya ba tukuna dai. Tukuna. Mai fitina, mai halakar da maza, mai jefa su cikin bala'i. Kaset ɗinku akan wannan abun wallahi baya karewa. Yanzu wata bazawara ce aka samu, bazawara ce ita kuma duk wanda ya zo neman ta da wannan sai kawai sai ta bashi dama ya lalata ta. Tun abin nan yana ɓuya har aka gane kai wannan fa ba mata arziki ba ce. Tana nan kuma jirgin dangare a zaune ta ƙi auruwa. Sun yaudare ta. Dama in namiji ya yaudare ki gaba yake ƙara, kuma kun san halin su. Duk wanda ta ba da dama wani namiji ya taɓa mutuncinta, to zuwa fa yake yana faɗa. Wallahi ba sa shiru. Wallahi sai ya gaya abokanansa. Kina tafiya kina wani yanga, ana ganin ki a tsiraice. Ku kare kimarku, ku kare darajar ku. Inni lakum nasihun amin. Wallahi ni mai nasiha ne gare ku da amana. Diyarku yawanci yanzu 'yan mata na wannan zamani ba ku fiye son masu addini masu kamewa ba, kun fi son 'yan iskan maza. Namiji mai iskanci shi aka fi so. Wani bai iya soyayya ba, bai waye ba, irin ustazan nan ne kifaffu. Ki je ki, Allah sa ki auri gireda mai buɗaɗɗen baki ya haka. Ki je. Allah shiryar da ku. Iyayena mata, musamman dattawan nan, kuna fahimta na? To wallahi ku sa ido akan yaran ku 'yan matan nan. Zamani ya kai da karki ƙyale yarinya. Ba su da kirki, ba su da kirki. To a yi'ayi mo ni tefa mo, to dilluɗa. Mi yi'ayi ma har jooni a toye? Wartu, wartu, wartu saare moɗa maɗon. Mi ɗalatama wallahi. Allah hokku jam, Allah windu baraji. On faami de ko? On ɗon faamani ko? To, ta ɗalaɓe. Yaran zamani, ina? Ai yarinya da ta fara ɗaga kai tana zare ido, kula da ita. Kula da ita. Hai, wata mata ta burge ni. Ina mata nasiha akan irin kulawa, ta ce wa malam ni ka gane nan? Na farko dai yarinya ni bana ba kowace yarinya wai 'yata wai in bata waya. Wallahi malam mace ce mai wayewa, babbar mace ce. Ta ce ni yarinya ta budurwa in ɗauki waya na bata? Akwai shekarun da yarinya take kaiwa in bata waya, sai na ga ta zo dab da za ta yi aure, ta samu mai neman ta, na tabbata za a yi auren nan shekara 1, wata 3, 4, 5, sai in bata waya saboda tana magana da mai neman ta. Ba sai ta ci ɗaukan waya ta Tana abin nan ba. Ta ce kuma a hakan ma malam, duk inda ƙarfe 9n dare ta yi, zan ce zo ki ajiye wayan nan. Kamar ɗan sanda ne da bindiga ko soja da bindiga, in zai ji abu na ce ajiye bindiga ka tafi inda zaka. Ta ce wayan 'ya'yana mata suna ɗaki na kusa da mai gidana, kuma ba na kashe su, a buɗe nake bari in ga shegen da zai bugo mata biyan dare in gani, in bar data a kunne in ga wani chatting ake yi in dare yayi. Ta ce da na tashi zan zagaya sai na duba wayan nan, daga nan nake gane shin tarbiyyar da na yi na ci nasara ko ban ci ba. Na ce ke ku wannan baiwar Allah, Allah ya miki albarka. Ta ce tun suna jin haushi na 'ya'yana mata har sun haƙura, maganar waya da yarinya sama da wai ƙarfe 9n dare babu, babu. Amma wallahi akwai. Ni kan ku kunna mun wutan na mana. Haba, sai an zo ana faɗan gaskiya sai a ta kashe wutan nan wallahi. Ko wata ne ma take zuwa take jangale mana ita, wa wallahu alam. Haba. Ai ina ganin rayuwar tamu ba za ta gyaru ba in ba mu gyara waɗannan abubuwan ba, saboda wato fitina ce ta yi yawa. Dole sai mun bibici waɗannan abubuwa mun kiyaye. Da haka ku sa ido akan wayoyin 'ya'yanku mata, a lura, a kula, kar wani ya zo kawai kin gama tarbiyyar 'yarki shekara 18, shekara 20 kina wahala da kulawa da 'yarki, kawai dare ɗaya zai lalata miki yarinya ta dalilin waya, ya kira ta kawai tafi da ita ya je lalata mata mutuncinta. Ai bata mata so ba. Kuna fahimta na ko?
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.